Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Littafin Zarra, littafi na 7. Masu saurare na, idan ba ku manta ba, a cikin littafi na baya mun dakata ne a daidai inda tuni wani rikakken bakin ciki ya cika zuciyarta, ta ji kamar ta yi tafiyarta. Kalaman inna ne kawai suka sa ta juyawa ta nufi saman. Ta buɗe ɗakin farko, Allah ko ya taimake ta shi ɗin ne, ta shiga ta fara gyarawa. Allah sarki, wannan kenan. Sai da ta gyara shi tsaf, kayan da ya cire duk ta ninke ta sa a kwandon zuba kayan wanki, ta wanke bedroom, ta fesa turare, ta janyo ta fito, ta rusuna a gaban Mimi ta ce, "Na gama, na gama." Ɗaga mata kai kawai ta yi, ta juya ta yi tafiyarta, ta koma nata part ɗin ta gyara, ta nema wa kanta abin da za ta ci, ta dawo ta zauna a falo, ta kunna kallo, tana kallo tana karyawa. Bayan ta gama ta haura saman ta yi wanka ta yi kwanciyarta. Wayarta ce ta ɗauki rori, ta ɗauko ta ta duba, ta ja ajiyar zuciya. Dijen Gala ce ta kara a kunnenta. Ta yi sallama, Dije ta amsa da sanyin murya ta ce, "Ina nan ina ta tausayinki. An ce mazan da suka san daɗin mace sun fi rashin tausayi a daren farko. Ma'o, ni kam na ci wuya, ji nake kamar kar a kara." Sarai ta gane inda ta dosa, ta yi dariya mai ƙarfi ta ce, "Lallai ina yi miki murna. Ki ce har Ali ya ga Ali." Ajiyar zuciya Dije ta yi ta ce, Yanzu ke haka kuka kwana yana kallon ki, kina kallon sa, duk irin bakuntan kuɗaɗen, duk irin maƙudan kuɗaɗen da ya kashe, Allah bai fanshe ba." Numfashi ta ja ta ce, "Ni fa ban san gulmarki. Na ruwanki, tunda ke dai an yi miki abin da kike so." Sanin hali ya sa Dije cewa, "Ke kam kin fiye masifa, daga na kira ki mu jajanta wa juna zaki kama imin faɗa. To ai shikenan, sai ki ta yi. Ni dai na zama cikakkiyar mace, yarinya, ko iya nan alamu sun nuna na fiki." Murmushi ta yi ta ce, "To meye na gorin abin nan da ba dambe ba? Kowace mace ma tana zuwa gurin. Lokaci dai igiya uku ke gare ki, ni ma ita ce da ni, saboda haka ban ga bambanci ba." Kashe wayarta ta yi, ta gyara kwanciyarta, ta sha bacci sosai har wajen 1, sannan ta tashi ta yi sallah, ta gyara gadon, ta nufi part ɗin Mimi. Har yanzu tana kwance inda ta barta. Mamaki ya cika Asma, ta yi mata sannu da gida, ta ɗago ta kalle ta, sai da gabanta ya faɗi ganin irin kwalliyar da Asma ta ce ta caɓa cikin wani tsadaddan lace da ke cikin lefenta. Sarai take kallon Asma'u tun daga sama har kasa, ta zuba ma hips ɗinta ido. Tuni Asma ta fahimci kallon ƙurillar da take yi mata, ta yi ƙaramin murmushi a ranta ta ce, "Jira dai madam, ba damuwa ta mijinki ba, amma dole ne ki san na fi ƙarfin matsayin da kuka ajiye ni." Ɗagowa ta yi ta ce, "Me kike buƙata?" Iska Mimi ta furzar, ta kankance ido ta ce, "Ke wai baki san matsayinki ba ne a gidan nan? Waye ya baki damar kwalliya?" Ɗagowa ta yi ta dubi Mimi ta ce, Wai da ke na ji sunan mu ɗaya a duniya, matan Dr. Asim Shahid. Shi yasa na bawa kaina yancin kwalliya a gidan mijina." Wata muguwar tsawa Mimi ta daka mata ta ce, "Uban waye ce miki matsayin mu ɗaya da ke, yar matsiyata? Ke mace, ke meye ce a mata da har zaki haɗa kanki da ni?" Abin da Asma take so kenan, ta juya cikin salonta na iskanci tana kaɗa mata mazaunai ta ce, "In kin ga dama ma ki kira ni da tafi haka, ni dai ina jin kaina a matsayin matar mijinki, ba wai isarki ce ta sa na kudirta yi miki wannan aikin da kuka bani ba. Not sis, tausayinki ne a matsayinki na patient, kuma na ji mijina ya ce ciki ne da ke zaki haifan mana sanyin idaniya." Tsayawa ta yi ta juyo ta ce, "Bari ki ji wani abu ko Maryam, Amin, bari ki ji wani abu, ko Maryam na so ko ba ta so, Asma'u ta Asim Shahid ce. Zaɓinsa ce, sannan ina yi ne don farin cikinsa. Tabbas zan yi komai in dai zai sa mijina abin alfahari na happy, domin na san za mu sha mango har da gwanda. Ke har wata milo zan yanka na bashi a baki."
Dafe kuncinta ta yi da sauri ta ɗago, suka yi ido huɗu da Asim da ke tsaye ya haɗa rai sai huci yake yi. Maimakon ta yi ƙoƙarin yin wani abu, sai kawai ta shammace shi ta faɗa jikinsa, ta kankame shi ta rushe da kuka. Raunin Asim kenan a duniya, baya ƙaunar kuka, a cikin kukan ma ya rasa masifar da ta sa in dai Asma za ta yi kuka sai ya fi ɗaga masa hankali fiye da yadda kukan kowa yake ɗaga masa hankali.
Sake kankame shi ta yi tana tura masa ƙirjinta a ƙirjinsa. Tuni bai san sanda ya ɗaga ta ba, cak ya nufi saman da ita. Mimi na tsaye sake da baki tana kallon ikon Allah. Suna shiga ya ajiye ta a saman resting chair, ya faɗa bedroom ya sakarwa kansa ruwa. A ransa yana jin zafin kukan da ta zauna tana ta rerawa, har wani kara sauti take yi. Ba don ya gaji da wankan ba, ya ɗauro tawul ya fito ya ce, "Oh God, ki daina wannan kukan haka mana. Na faɗa miki bana so ko?" Ajiyar zuciya ta rinƙa jerawa. Ya tsugunna a gabanta, ya kamo hannunta ya ce, "Ki daina yi mata rashin kunya, duk abin da za ki ya tsaya a iyakar ni da na ɗauko ki." Miƙewa ta yi za ta fice, ya binciko ta da ƙarfi ya haɗa ta da bango. Ta saki karawa hawayenta ƙarfi, tana jin sanda ya sa hannu ya shafa saitin inda ya mare ta. Ya ce, Kinga gurin har ya tashi." Ture shi ta yi, ya sake riƙo ta ya haɗa ta da ƙirjinsa, ya murɗa wa ƙofar ki, ya matse ta sosai. A sanye ya ce, "Me kika ba wa Mimi ta ci da safe?" Bai gama rufe bakinsa ba ya ji an turo ƙofar an shigo. Ya sake ta da sauri, idanun Mimi a kansu. Wani murmushi Asma'u ta yi ta ce, "Insha Allahu ba zan kara ba, ka yi haƙuri ka ji mijina." Tana faɗin haka ta juya ta fice tana yi wa Mimi murmushin ƙeta. Kicin ta wuce, zuciyarta tas, ta fara haɗa abin da za ta girka. Lokacin 3:30 ta yi tuwon shinkafa, ta ɗora da rage gas ɗin, ta fice ta nufi part ɗinta ta yi sallah da gayya, ta sake wanka, ta canja kaya, ta fito ta koma ta ci gaba da aikinta. Miyar zogale ta yi musu da ta sake yi musu jollof ɗin taliya, ta jere musu a dining, ta zuba a nata kular, ta buɗe ƙofar baya ta yi ficewarta. Tana jin su suna ta bala'i, ita dai ko a jikinta. An ƙudurta ta ƙudurta ta yi ko zai rinƙa zagin iyayenta, ba za ta sake Mimi ta fahimta ba, gara idan sun keɓe su cinye iyayen nasu ma. Tana shiga part ɗin nata, ta ɗauki wayarta tana latse-latsenta tana murmushi. Hirar manyan mata na ba ta nishaɗi a group ɗin Domin Ki 'Yar Gata na Umma Hairam, wanda Anti Hajar ta biya mata ta sa ta a ciki. Tunda ta shiga ba ta cewa komai sai dai murmushi da take yi. Wata mata ce a group ɗin ta ce, "Wato jiya na ji daɗin lectures ɗin da Malama Ummi ta yi mana a gidan nan. Na ba wa kafura kuka. Kwana suka yi suna bala'i, ina jin su da ke ba a ɗaki na yake ba, na kulle kofata." Sticker wata ta turo da dariya. Asma ta sauke ajiyar zuciya kafin ta yi magana, ta ji wata ta ce, "Ai ko ni da nake ni kaɗai jiya mun ji happy ni da Abban Salim. Har kyautar kuɗi ya yi min unguwar da na daɗe ina tambayarsa, sai gashi ya ɗauke ni ya kai ni. Mu kan dai godiya muke Umma Hairam. Group ɗin Domin Ki 'Yar Gata 2 yana taimaka mana wajen samawa kanmu 'yanci gurin riƙaƙƙun mazajen nan na zamani. Babu boka babu malam." Suna tsaka da wannan tattaunawan ta ga an sawa group ɗin makulli. Bayan kamar mintuna 5 alamun rubutu suka bayyana a saman group ɗin. Sallama ce ta fara shigowa kafin mai rubutun ta fara da cewa, "Kamar yadda kuka sani, yau Ummu Hairam ke gabatar da shirin Zuciyar Masoyi, ba Anti Mami ce ba. Saboda haka zan koma gefe ni ma na yi sauraro. Anti Mami, bismillah, ɗalibanki na sauraron ki." Ta sa alamun rawa ta yi ɗif abinta. Shuɗewar 'yan mintuna aka fara gabatar da lectures mai taken Zuciyar Masoyi. Matan sun ji ana yi, duk sai suka yi zugudun suna saurare. Jinjina kai kawai Asma take yi, tana jin manyan wadawadai tuni ta shiga hankalinta. Wani abin idan Anti Mami ta faɗa har ɗaukewa numfashinta yake yi saboda kunya. Ta jima a zaune, ko sallah ta kasa tashi ta yi. Bayan an gama lectures ne kuma aka tafi ɓangaren gyara. Hajiya Mandiya hamshakiya Umma Hairam ce ta karɓi filin da cewa, "Da yawa iyayenmu mata suna damun kansu idan za su aurar da 'ya'yansu da nemo musu maganin mata, wanda a zahiri ba abin da ya kamata ba kenan. Abu mafi muhimmanci shine ɗauki 'yarki ki kai ta asibiti, a yi mata gwajin sanyi, a yi mata hoton mararta. Idan ta tsallake ba ta da sanyi, fine. Idan kuma akwai sanyi, to aiki ya same ki. Ke uwa dole ne ki aiki da hikima wajen nema wa 'yarki lafiya.
Domin kuwa in dai da sanyi a jikinta, ba namiji ba, mace ma 'yar uwarta ba za ta yi kima a gurinta ba. Numfashi Asma ta ja cikin tsoro ta ce, "Mun shiga uku, sanyi kuma tab tab, to mu ko hararraɓi ba a jika mana ba, ya kenan?" Wawurar wayar ta yi ta kashe datar, ta kira Anti Hajar. Ta ɗaga ta ce, "Anti, ki hau online, Ummu Hairam na yin lectures akan ciwon sanyi a group ɗin domin ki 'yar gata. Ni fa kaina ya kulle." Kashewa ta yi ta sake kunna datar, ta rinƙa bin bayanan a hankali tana nazarin su. Tunawa ta yi ba ta yi sallah ba, ta miƙe ta ɗauro alwala ta yi sallah. Ba ta kara hawa ba sai da ta yi wanka, ta sa kayan baccinta, ta kulle part ɗinta, ta haye gado, ta ja bargo, sannan ta kunna tana bin bayanan. Wanda ba ta gane ba tana tambayar Anti Hajar, saboda an riga an gama lectures ɗin. Ta ji bayanai sosai har ta ɗauki na aikatawa gobe da safe. Washe gari tun asuba da ta tashi bata koma ba, ta gama gyaran part ɗinta, ta sanya wasu 'yan iskar riga da wando. Rigar armless ce, wandon tirikwata. Ta buɗe cikin akwatunanta ta ɗauki takalmi sau ciki ta sa, ta haɗe gashinta ta yi donut da shi. Ta sako daga saman da ɗan gudu-gudunta, ta buɗe ƙofar ta fice, ta nufi gurin training ɗin gidan tana 'yan guje-gujenta da tsalle-tsallenta. Asim da ya dawo daga masallaci ya zauna a wani ɓangare na gurin, ya zuba mata ido yana kallon yadda take sarrafa jikinta kamar babu kashi. Abin yayi bala'in burge sa, bai san sanda ya ajiye jaridar ya zuba mata ido yana sauke ajiyar zuciya ba. Dakatawa ta yi tana duba agogonta tana share gumi. 7 saura juyawa ta yi ta nufi part ɗinta, ta sake wanka, ta sake kaya, ta ɗauko wayarta ta nufi ɓangaren nasu. Bata tarar da kowa a falo ba. Ta taɓe baki ta fara haɗa kayan da ke falon. Bayan ta gama ta dafa musu tea, ta zuba musu a flask, ta soya musu doya da ƙwai, ta jere musu, ta yi ficewarta. Tana fita suka fito, kamshi ya cika gidan, suka sauke ajiyar zuciya. Mimi ta ce, "Wannan yarinyar ta shigo ne?" Kallon falon yayi ya ce, "Idan haka kika bar falonki to kila bata shigo ba." Taɓe baki ta yi ta zauna a dining ɗin, ta buɗe kayan abincin ta fara zubawa. Ya yi murmushi ya sa kai ya fice. Nan ya nufi inda yake parking na motarsa. Har ya buɗe zai shiga ya ji kamar ana kallonsa. Ya ɗaga kai sama, Asma ya hango tsaye a corridor ɗin samanta tana cilla baby sama tana caɓewa. Jinginewa ya yi a jikin motar, ya zuba mata ido a fili ya ce, "Ko manta shirme ne ita." Kwafa ya ya juya ya shige motarsa ya tayar ya fice daga gidan. Ta yi murmushi ta koma ciki ta ce, "Na gama wannan aikin." Ita kanta ta gaji. Tana shiga bajewa ta yi a gado ta kama bacci. Sai 2 ta tashi, bata wani damu ba, ta miƙe ta yi wanka, ta sanya rigarta iya gwiwarta, ta ɗaure gashinta, ta sake shi, ta sa hular rigarta, ta fito ta nufi part ɗin na Mimi. Tana tafe da Bluetooth a kunnenta, kallon huɗu har ta gota tana rangaji kamar itaciyar mangwaro. Ta shiga part ɗin na Mimi, tana jibge a kujera. Ɗaga mata hannu ta yi ta ce, "Hi baby, how far?" Bata jira ansar ba ta ce, "Sai haƙuri, yau mijina ya ce na kwanta na huta, zai shigo da abin da za a." Maganar ce ta makale lokacin da yake shigowa. Ta haɗiye yawun tsoro lokacin da suka haɗa ido. Kasa ta yi da kanta ta ce, "You are welcome, my qalb." Kallon Mimi yayi da sauri, ita ma shi take kallo. Matsawa Asma ta yi kusa da shi, ta karɓi kayan hannunsa ta ɗora a center table. Tana tafe ne tana wani kaɗa masa jiki. Ta sake juyowa ta wani kashe masa ido. Cikin matsananciyar kwarkwasarta ta karasa gabansa, ta shige jikinsa, ta yi ɗage, ta sauke masa kiss a kuncinsa da ya sa shi rintsa idonsa. Zuciyarsa na bugawa da ƙarfi. Matsawa ta yi ta fara buɗe ledojin kamar ya sa ta. Ya ja wata ajiyar zuciya ya zube a kujera. Wani tsalle ta sake ta faɗa jikinsa, ta sake sauke masa hot kiss a lips ɗinsa, har da wani zura harshenta. Gaba ɗaya 'yar banzar yarinyar ta kashe masa jiki, ya kasa hasala komai. Mimi kuwa ta cika har wuya, kaɗan take jira ta fashe. Ta tsinkayo muryan Asma na cewa, "Ni na sani mijina shine gwarzon mazan duniya."
Baya min alkawari ya saba. Ina son ka har cikin ruhina. Mikewa Asma ta sake ta nufi firij har da ɗan gudunta na iskanci, ta ɗauko lemu da ruwa ta ajiye masa a center table ɗin kusa da shi, ta kara matso masa da shi, ta nufi kicin ta ɗauko cup na glass, ta ɗauki lemun ta tsiyaya masa, ta miƙa masa. Shi ko Maloho banda kallonta babu abin da yake yi. Kashinsa ido ta yi ta ce, "Ina son sanyaya zuciyar duk wanda ya sanyaya tawa, musamman ma kai mijina." Sake miƙa masa ta yi ya karɓa, ta juya ta ce, "Ni na tafi na sake wanka." Ashar ta ji Mimi ta sake, ta miƙe ta ce, "Ashe kawai karuwa ka ɗauko mana, wallahi ba mu isa ku yi min karuwancin nan a gidan nan ba. Kutumar uban can." Taɓe baki Asma'u ta yi, ta yi ficewarta ta nufi part ɗinta. Ta yi wanka, ta yi sallah, ta dawo falo ta kishingiɗe abinta, ta ɗauki wayarta ta fara dannawa. Bayan sallar isha'i ta haye sama ta cire kayanta ta sa na bacci, ta haye gado har lokacin bacci ya fara ɗaukar ta, ta ji ana taɓa ƙofar. Miƙewa ta yi da magagin bacci ta buɗe, ta ja baya da sauri, ganin fuskarsa babu annuri ya sa ta shiga hankalinta. Ya tako ya shigo ɗakin yana kare mata kallo tare da ajiye ledar hannunsa. Ya fara bin ɗakin da kallo, bayan ya gama ya mayar da dubansa kanta ta wani rakuye jikin wardrobe. Har yanzu fuskarta a ɗaure take. Ya taka gabanta, ba ta yi aune ba ta ji ya cafke kunnenta. Kara ta sake, ya ɗaura hannunsa a bakinta ya ce, "Kar ki kuskura ki sani ciwon kai dan ubanki. Ni sa'anki ne da zaki rinka yi min wannan iskancin da karuwancin naki?" Sunkuyar da kanta ta yi tana matsar hawaye, ya saki kunnenta, ta ɗauka sauƙi ta samu, kawai ta ji ya damƙe gashinta da ƙarfi. Ai bata san sanda ta saki kara ba. Ya sake toshe mata baki, ya haɗa ta da bango, ya matse ta, ya ɗago kanta da ƙarfi, ya matse bakinta. Ta rinƙa tirjiyar kwacewa, ya ki sakinta, sai hawaye da take yi, har sai da ya ga jan lips ɗinta ya tsage ya fara zubar da jini, sannan ya sake ta, ya cilla ta a gadon ya ce, "Sha sha sha kawai, kalle ki kamar wan kenan, har ji kike kin isa mace da har zaki ke haɗa ni faɗa da matata saboda makirci irin naku na 'ya'yan matsiyata idan suka samu guri." Numfashi ya sauke ya ce, "Kuma duk ranar da kika kara imin abin da kika imin yau, wallahi sai kin gane kuranki, sai na goge miki hadda, za ki gane ni ba abokin wasan ki ba ne. Idan kin san ba za ki yi aikin da na baki ba, sai na canja miki tunda kin zama 'yar iska." Zama ta yi a gurin da take tsaye, ta ɗora hannu a kanta, ta rusa wani ihu, ya ja baya da sauri tare da daka mata tsawa ya ce, "Ke wai mahaukaciya ce ne?" Miƙewa ta yi baya ta ce, "Eh ɗin, ina ruwanka da ni? Kuma ba za a daina aikin ba. Ai ba dan kai nake yi ba, ka san ba dan tsoronka nake yi ba. Arzikin uwata da kake ci, arzikin uwata da kake tsiyatawa kake ci, banda haka kai ka isa na yi maka biyayya ma?" Cakaf ya kai mata cafkwa. Da sauri ta kauce ta faɗa banɗaki ta datse ta ce, "Bakin naka ma da babu zaki, yawun naka ma karni yake yi, ko sweet baka sha, kuma ka fice min daga ɗakina. Ka zo kallon bulus, to yaro gara ma ka tafi kafin na yi maka ihun kwarto." Takaici ne ya sa shi murmushi, wato tunda yake bai taɓa ganin mutumin da yake ci masa mutunci ido biyu irin Asma ba. Ba ta tsoronsa ko kaɗan, wai yawunsa karni. Wani takaici ne ya sa shi juyawa ya fice, ya rufe mata ƙofar da ƙarfi. Ta sauke ajiyar zuciya ta buɗe bedroom ɗin ta leko, ganin baya nan ya sa ta fitowa, ta murɗa ƙofar key da sauri, ta tsaya a jikin ƙofar tana mayar da numfashi. Har yanzu kuka take yi, tana bakin cikin zagin cin mutuncin da yake yi wa iyayenta. Da tana da iko da ta ce ya daina, amma ta san nuna masa damuwarta ma kara ingiza shi ne za ta yi. Kukanta ta sha sosai, ta share hawayenta, ta sake watsa ruwa, ta kwanta baccinta mai daɗi. Ba ta bi ta kan ledar da ya ajiye mata ba. Sai da asuba da ta ji yunwa ta ishe ta, ashe ganima ya kawo mata. Ta yi murmushi ta miƙe ta nufi kicin, ta ɗumama naman ta ci, ta yi haniƙan, ta kora da lemunta mai sanyi, ta sanya hijab ɗinta ta fice. Sai da ta yi Sai da ta je training space ɗin sannan ta cire hijab ɗin ta rataye a jikin ragan ƙwallo ta fara motsa jikinta. Duk abin da take yi, Asim na sama a jikin window na ɗakinsa yana kallonta. Ya kasa ɗauke idonsa a kanta. Shi bai san me yasa baya gajiya da kallonta ba. Ajiyar zuciya ya lokacin da ya ga ta miƙe ta ɗauki hijab ɗinta ta sa ta nufo part ɗin nasu. Komawa ya kwanta, kasancewar yau ba zai fita ba sai yamma. Miƙewa ya sake leƙawa ya ga bata a gurin. Ya san ta shigo, ya yi murmushi ya buɗe ƙofar ya fita. Ɗakin Mimi ya buɗe ya shiga ya zuba mata ido. Tana kwance saman gado tana ta baccinta cikin kwanciyar hankali. Rufe mata ƙofar yayi ya juya ya sauka kasan ya zauna a dining ɗin yana jin kamshin girkin nata ya cika gidan. Allah sarki, wannan kenan. Duka duka a nan zan dakata, sai kuma haɗe a littafi na gaba don jin yadda za ta kaya. Na kuɗin Salma, kuma huta lafiya.